Daga 1993 zuwa ranar 26 ga watan 11, an samu farmakin ta'addanci akalla 15 a ƙasar India. A jerin ƙasashen da hare-haren ta'addanci ya shafa, India tana cikin ukun da suka fi cutuwa. Ƙungiyar Pakistan ta ISI tana mara wannan ta'addanci baya, amma akwai mutum guda ɗaya a nan wanda shi ke shirya komai. Yanzu haka shine tantiri na biyu wanda aka fi nema a duk faɗin duniya, ba tare da an faɗa ba shine na ɗaya a India. Ibrahim Qureshi. Kudaden bogi, hada-hadar miyagun ƙwayoyi, jerin tashin nakiyoyi na 1993, duk wani hari na ta'addanci da ya fara ƙasar India da hannunsa a ciki. Yallaɓai, ƙasar Pakistan tana amfani da jami'ai masu horo irin na soja wajen bashi kariya, kuma ana yi mishi duk wata alfarma daidai da irin ta shugaban ƙasar. Waɗannan hujjoji da duka bayanansu da kuma adiresoshinsu duka hukumar sirri ta roce ta har haɗo su.
Da kyau, Kulkarni. Nan da wata 2 za a yi taron ƙoli na ƙasashen masana'antu takwas. Za mu taso da magana akan ta'addancin da ake a India da Pakistan ke marawa baya. Sannan mu buƙaci a miƙo wa ƙasar India Qureshi. Saboda haka tattaro duka wasu hujjoji da bayanai. Sannan a haɗa cikakken rahoto. Za mu gabatar da su a wannan taro.
To yallaɓai.
Barka da safiya, Barka da Barka da safiya, labai.
Yawa, barka dai. Ku zauna. Yawa. Me yake faruwa?
Jami'an makaraci sun datsi wayoyin ISI. Mun yi zaizaya sai muka ga saƙon sauti ne.
Kuna na ji. Na gode, yallaɓai.
Ina jin ka.
Yallaɓai, Qureshi ne babban wanda ake zargi a tashin nakiya na 1993. Na hannun damansa Abdulsalim za shi Siriya ranar 26 ga wata.
Sai me kenan?
Yallaɓai, muna gudanar da shirin farmakin ɓoye ne. Za mu kamo shi zuwa India.
Wace magana kake haka, Kulkarni? Farmakin ɓoye kuma a ƙasar Siriya? Idan har ba ku yi nasara ba, kyakkyawar alaƙar mu da wannan ƙasa za ta ruguje. Kimar da Indiya ke da ita a idanun sauran ƙasashen duniya za ta lalace. Ku jira wata 2. Bayan taron koli za mu yi tunani a kai.
Yallaɓai, wannan fa shine karo na farko da Abdulsalam zai fito bayan tsawon shekara 10. Ba mu san dalilin fitowar tasa ba. Mai yiwuwa ma wani farmakin suke shiryawa ga India. Yallaɓai, masaniyar fikirar mu mai ƙarfi ce. Wannan farmaki ba zai shiga kundin gwamnati ba. Idan har ba a yi nasara ba, ka kira taron manema labarai. Ka ce India ba ta da hannu kwata-kwata a cikin al'amarin. Idan kuma muka yi nasarar kama shi, duk masaniyar da ya bayar ka shigar da su a rahoton da za ka gabatar a taron koli tare da nema a miƙa wa Indiya Qureshi. Yallaɓai, wannan al'amarin nasara ne ta kowane ɓangare. Don Allah.
Wa zai jagoranci wannan farmaki?
Arjun, Arjun Srikar. Jami'in sirri. Ya cimma atisaye 12. Cimma nasara 100%.
Jama'a, kowa ya bani matsayarsa.
Matsayar aune.
Rabinda da Ashwin tazarar mita 900.
Ahmad ya cimma matsaya.
Duk mun shirya, yallaɓai.
Na ɗau sako.
15 a ƙasa, 20 a hawa na ɗaya, sannan 10 a kusurwoyi, sai 20 a kewayen wajen.
Nan Da mintuna 2 wanda ake hari zai iso wajen. Arjun, ka bada tabbacin ko yana wajen.
Ahmad, samu mun tabbaci.
Mutum 16 ne a mota uku. Wanda ake hari yana mota tsakiya.
Ina son tabbacin da zan gani da kaina.
Wanda ake hari ya rufe fuskarsa. Ashwin ya ɗau saƙo.
Ahmad ya yi gaskiya, duk sun rufe fuskokinsu. Adi, nemo mun tabbacin zubin ƙwayan ido.
Ganin garo nake nema ya labai. Motsi ya yawaita. Na kasa samun ganin garau.
Arjun, ba tare da tabbacin gani da ido ba, ba zan bari a ci gaba ba.
Bari ya fito daga motar tukunna.
Barka dai.
Yawa barka.
Yawa taho.
Ashwin, shigo da jirgin leƙen asiri.
Kai, aikin banza. Arjun, soke wannan atisaye yanzu.
Kai,
Kai cu. Yalla bai, masaniya fa ka Abdulsalim kwakwara ce. Duka bayanai da adadin mutanen sun zo kamar yadda aka faɗa. Yalla bai, tabbas Abdulsalim ne.
Ba zan sa hali akan wannan atisaye bisa tsammanin ka ba. Kaji?
Yalla bai, ba tabbaci kake nema ba? Nan da minti 5 zan baka.
Arjun, me?
Mun rasa sauti yalla bai.
Me?
Jama'a, shiri na biyu. Alfa 3.
Ya yi ƙasa.
Bravo 4. Delta 5-6.
Kai waye wannan? Kowa sun shigo ba.
Sansanin sojoji tazarar mita 800 ne daga nan. Daƙiƙu 5 ne tsakaninsu da jin sautin harbi. Daƙiƙu 5 kan su farga, mintuna 3 kan su iso. Mai sauri.
Kai waye?
Ni ne Arjun ba Indiya.
Ku Indiya wannan?
Yalla bai, sautin ya dawo. Dan Allah ka tabbatar yalla bai.
Wani tabbaci kuma bayan ko daga kun gaba aiki? Kawai ka ɗauko shi ka bar wajen yanzu yanzu nan.
Muje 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 muje, sauri sauri. Taho! Zo zo zo.
Kai maza muje.
Sauri sauri, zo ka hau, zo ka hau, sauri.
Hawo hawo, maza maza maza, sauri.
Hau hau.
Yawwa. Ku tafi lesi, ga motocin da suna tunkarowa, ba ma da isasshen lokaci.
Muje. Sauri Adi, maza! Taho! Maza mana!
Kai.
Kai, ku je kawai. Ah, kada ku tsaya. Kawai ku tafi. Tare da kawai ku yi tafiyar ku. Kai ka koma mai haka.
Ba na hannunka, maza ba na hannunka. Taho, taho, mike. Maza maza, sauri. Muje muje muje, sauri sauri, maza maza.
Yanzu sai ku nufi cibiyar ɗauka a kudu maso yamma. Arjun, umarni shi zaka fara bi. Gaba ɗaya ka samu cikin tashin hankali.
Kaga ka kula da shi. Atisayen fa yayi nasara ya labai.
To wanda a ce an samu akasi fa?
Za mu iya rasa ayyukanmu.
Ina, datawa ta ƙare dai. A barka dai Salim bai. Fatan kana lafiya. Kada ka ɓata al'amarin Salim. Indiya ta sauya, yanzu mu ma mun zama marasa mutunci. Gawawwakin mutum 15 ɗin da suka zo da Salim an riga da an kai su zuwa Karachi. Yanzu Kureshi ya san me ya faru. Gano abin da ke ran Kureshi abu ne mai wahala. Shin ka san bakan damiyar maganarsa?
Tsammaci abin da ba a tsammani.
Wani shi ka dai san abin da zai iya faruwa idan Abdulsalam ya buɗe bakinsa ya fara magana.
Shugaban Dakaru, ƙungiyar ku ta ISI tana horarwa ne akan yadda za a sheƙe wasu. Shi ko Quraishi yana horarwa ne ta yadda mutum zai iya sheƙe kansa domin ƙasarsa. Ka gane? Indiyawa sun manta ni. Zan sanya su su ji raɗaɗi har gadon bayansu. Zan tunasar da su.
Barka da safiya, Delhi. Delhi waje ne na kyawawan mutane. Suwaye Dalhawa? Mutane suna cincirin zuwa Delhi daga maƙotan birane.
Ram Krishna, shi ne ka fece da na ce zan karɓi bashi daga bankin ku ko?
Kwarai anti, to a kwanakin nan kowa sai ya ci bashi ya fece zuwa Ingila. Mai gudanarwa yana tsoro.
Ashe, fecewa kuwa zami da kuɗin bankin naku.
Barka da safiya.
Barka da yallaɓai.
Barka da Maya.
Barka da yallaɓai.
Barka da Barat.
Ya barka dai.
Barka da Ragu.
Barka dai kwana biyu.
Waye kuma ke zaune a waje na? Yallaɓai.
Ni ne mai gudanarwa na wannan banki. Waɗanda suka sani suna kira na Bukka Farmeshwarawo. ‘'Ya'yana suna kira na baba. Matata tana kira na mai gida. Mama da baba kuma su kira ni kai. Wannan bayanin ya wadatar ko kana so ka san wasu abubuwan ma?
Ya haƙuri yallaɓai, to amma me kake a nan?
To ina so ka gaya min me ya kamata na yi a shekaru na 30 na aiki bai wuce kwana 30 na yi mana hutu, kai kuma hutun kwana 365 kai aikin shekara 3 kacal. Ba laifin kai kamata na gani ba. Waɗanda suka baka aikin nan daga kasan ayyukan 'yan wasa su ne da laifi. Su suka nemi na baka wannan hutu, sannan suka bar ni da yi maka aikinka. Ta ya zan iya ji da wannan?
Wani muhimmin wasan ƙwallo ne na jin buga yallaɓai.
Duk lokacin da ka faɗa haka sai na tattaro gaba da yan uwa da abokan arziki na dasa sa gaban talabijin, sai a zo a kalli wasa amma ba za a ganka ba a ciki. Kai ko so dai ka taɓa ganin shi? To ai kenan.
Shugaban 'yan wasa da mai bada horo suke min zagon ƙasa. Yawan ajiye suke a benci yallaɓai.
Ko da sau ɗaya ka taɓa kai wa sauran 'yan wasan ruwan sha?
Cewa ne ni dan wasa ne, ni ba mai hidimtawa jama'a bane.
Ina bai kamata ka kasance mai faɗin rai ba. Dan wasa ya kamata a ce duk wani aiki yana yi.
To shikenan yallaɓai, a wasa na gaba zan kai musu ruwa.
Kenan ma wasa na gaba ba za ka buga ba? To yi kenan. Ka kira kowa da ke cikin wannan jadawali.
Bashi ne basu biya ba?
A'a, sun biya akan lokaci. Za su iya mantawa ne da bankin mu idan ba ma tuntuɓar su, kamar yadda ka manta iya wasa.
Haba yallaɓai.
Lambobin waya 1000 ne a nan, kafin zuwa maraice ka tuntuɓa akalla mutane 500.
Yallaɓai, ko flashin zan yi wa kowa ai sai da kai maraicen, balle batun bashi.
Samun hutu dan kawai ka zauna a filin wasa bai da muhimmanci, amma samun iya adadin masu karɓar bashi da zaka iya a ranar ka ta dawowa na da muhimmanci. Bakin hali da bai kai na shugaban 'yan wasa da na mai horarwa ba. Kai ɗaya ne a wannan wasa a kafta.
Yallaɓai, haba yallaɓai, ai ba a kyauta min ba.
Malam Ramakrishna. Jadawalin mutum 1000 ne?
Eh haka ne Malam Srinu.
Cewa ya ka samu akalla masu karɓar bashi 500?
Ta ya kai ka sani to?
Kujerar ka ba kowa, saboda haka ya ba kowanne mu irin wannan kundi da muka ce ya haka sai ya ce zaka mun tawaga.
To yanzu kenan kai ka riga ka kira?
Kwarai.
Me suka ce to?
Zage-zage.
Hayaniya suka ma?
Yo ai wasun su ma har da ruwa a shari'a.
Ya kai kenan to?
Ban damu ba saboda a waya ne.
To yanzu ya zan yi kenan?
Kai ma kawai abin da aka yi zaka maimaita.
Barka.
Yawwa.
Sunana Ramakrishna, ina kira ni daga bankin Delhi. Kina buƙatar bashin kai na gida da na zinare?
Duk abin da na buƙata zaka bani?
Malam Srinu, mata a buɗe haka suke magana?
Kira waya ta gaba, sai mu rufe musu. Eh.
Hello, sunana Ramakrishna, ina kira ne daga bankin Delhi.
Ruwan ashariya har da kankana yayi maka ba?
Kwarai Malam Srinu.
Kaga Malam Ramakrishna, zaɓi biyu gare ka. Ko a ranka kawai ka ƙi damuwa da koma meye, ko kuma kawai karama. Idan na farkon zai baka wahala kai na biyun kawai a kafta.
Kenan sai na mayar?
To wai shin da za ka yi shiru kawai kana jin karatun ibada suke yi? Saurara za ka tsaya kana yi? Zakin gaba suke.
Haka ne yallaɓai, kalma da kalma, zagi da zagi.
Yo maza gani nan anan.
Barka dai, sunana Ramakrishna, ina kira ne daga bankin Delhi.
Ba ka fahimta ne cewa ba ruwana da hakan?
To ya ce miki ba ruwa a ciki? 12.5% a bashin kai, 9.5% a bashin gida, 8.5 na matakin zinare.
Kada fa ka ɓata min rai.
Me zaki, me zaki?
Kana fa ƙetare iyakarka.
Wace iyakar nake ƙetarewa? Ko iyakar ƙasa ma ni sai ƙetare, aiki na ne.
Hanni zaka faɗa wannan magana?
Eh, na faɗa abin da daga dama ne. Me zaki akai? Dama an ce in aka baku fuska haka za ku yi. In ji abokina Peter Lasinu. Gashi nan ma a gefe na.
Kai, ka ga yawo ka shiga uku.
Wani gamawa ukun wa na shiga? Kadalla. Malam Srinu, ya ka gani?
Komai yayi daidai. Amma ya zaka ambaci sunana da na mahaifina a cikin hayaniyar?
Zaka manta ga labai.
Da sauƙi ma tunda baka sa sunan kakana ba.
Nan gaba shi ma sai in sa ai. Ni fa babban ɗan wasa ne.
Na ce ba? Ina sashen mai gudanarwa?
Can ne.
Na gode.
Haɗaɗɗiya ce ba.
Nisa ne sai mun yi mu'amala da kausasan mutane. Suna da haɗari.
Haka ne? Me take gaya masa haka? Jiya da ya wani yankwane haka.
Mai yiwa ya yi ƙoƙarin yi mata maɗa ne. Shi ne take mishi wankin babban bargo.
Oh. Oyo, gashi nan zuwa. Hai.
Tawo madam, mu je. Gashi nan madam, shine Rama Krishna.
Sannu, kai ne ka kira ni ka mun magana cikin rashin mutuntawa?
Eh mana hi ne. He aka yi ya.
Na gode da mara baya Malam Srinu.
Zakabin tawaga.
Ya haka? Kake magana akan maye? Malam mai gudanarwa.
Madam.
Yau Asabar ne. Zan tafi ne saboda lokacin tashi yayi. A ranar Litinin da ƙarfe 10:30 na safe a rufe asusuna. A maida min kuɗaɗe na bankin Access.
Wayo, karki yanke hukunci cikin gaggawa madam. Ki samu ki dan kwalbe da daddare. Ina nufin ki samu nutsuwa cikin dare sai ki yanke hukunci.
Me kake nufi? Shi ya ce mun ga lokacin da zan karɓi bashi. Kai kuma kai ne zaka faɗa min lokacin da zan yanke hukunci?
A'a, ba nufi na ba kenan madam.
Yalla bai, me kake wani lalaba ta? Daga cikin miliyoyin masu ajiya a bankin mu, ita fa ɗaya ce tak. Za ki iya tafiya.
Ni din zaka ce wa ba kowa ba ce?
Eh, to sai aka yi ya.
Malam Rama Krishna.
Zaka mun tawaga.
Me ne wani gaisawa? Har da wani murmushi. Mai gudanarwa.
Madam.
Ranar Litinin da ƙarfe 10:30 lallai ku mayar min da asusuna zuwa bankin Access. Ko na kai ƙarar ku kotun cinikayya. Ka ƙare rayuwarka a titi. Sai an jima.
To yi kenan, sai an jima.
A gaida isa, mun ga ire-iren ki da yawa.
Madam, madam.
Jeki.
Duk da akwai masu ajiya da yawa a bankin nan, amma ita ɗayan nan tafi miliyoyinsu. Wannan ita ce. To hatta wannan reshen bankin dan asusunta aka buɗe shi.
Tana da kuɗi ne har haka?
Ƙwarai ma kuwa, Madam Aishwarya.
Wannan dai ba Aishwarya Rai ba ce.
To ta fi ta kuɗi. Ita ce shugabar gudanarwa ta kamfanin Blue Dart. Kun san wani abu? Idan ta yi ra'ayi, za ta ma iya buɗe bankinta na kanta.
Ya kamata shawara ta buɗe bankin bada bashi.
Sai dai in baka shawara ka iya bakinka. Ni ban sani ba. Amma dai ta bani kwana ɗaya. Kuma kwana ɗaya gare ku. Ku tabbatar da cewa asusunta ya ci gaba da zama a bankin nan. Ko kuma ku biyun nan zan tabbatar da cewa ba ku ci gaba da zama a nan ba.
Yalla bai, yalla bai, yalla bai,
yalla bai, yalla bai. Wai kuma wannan?
Ƙara waya ne labai.
To yi kenan.
Hello? Na'am yaya Kaja?
Yaya Kaja kuma?
Ya zaka ce a'a yanzu kuma? Ai ga bakin sun riga sun iso.
Baki?
Ko da ba mutanen ka ya kamata ka zo fa. Yadda aka tsara komai yau din na haka ya kamata a yi.
Ina ga garin mu fece.
Ku, suwaye ne ku?
Madam Aishwarya.
Suwaye ne ku?
Salman Khan da Shahrukh Khan ne.
Kai kai shiru.
Menene kuma Bobby? Me kuma ya kawo ku nan? Kanika, ba ni wayan na 'yan sanda zan kira.
Madam, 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 dan Allah madam, dan Allah ki saurare ni madam. Kin ji madam?
Ai ba kowa bace.
Ina kuskuren fayyace dan Allah madam.
Yi waje.
Banda wannan da abin da kika ce mi madam za mu yi.
Eh madam.
Kanika, yi mu waje su yanzu.
An gama amma bari ki ji wani.
Me wai?
Zo zan faɗa miki taho.
Yawa madam, ki je ki ji, ki je ki ji.
Dan Allah ku shawo kanta.
Yawa mata gaskiya yawa.
Waya ita kullum tana cikin ayari haka. Aikin mu zai yi kuwa?
Ba za mu sare ba ai. Za mu roƙe ta.
Kanika, me kike yi ne wai?
Ban dai san me ya shiga tsakaninku ba, amma da alamu duk abin da muka ce za su yadda. Dama ba ga shi yayi Kaja bai zo ba.
Sai aka iya.
Wannan ƙarshen satin zai zama asara.
Dakata yan mata, ki amince ba sai su maye mana gurbi.
A'a a'a a'a. Ba da yawuna ba a kansu.
Ba sai kin ce komai ba, ki bar mu.
Eh.
Ke baki fi san su bane.
Amma ai na fahimci halin da suke ciki. Minti ɗaya zaki ban zan shirya komai.
Kanika.
Malam Srinu, Kana ga duk wannan dukiya ta tara ne da Blue Dart?
Bana ce ba, amma da walakin gora miya.
Ko ma dai ya ne, waɗannan 'yan matan suna kodimewa. Ya kamata a ce mu ma mun sami irin haka.
Eh man, sai mu yi haka ai idan an garkame mana asusun mu.
Eh mana. Madam, ashe ba ita bace.
Kawai mun bata karsashi da yawa.
Me madam ɗin ta ce?
Matuƙar fushi take yi da ku.
Taimakawa zaki ki shawo kanta. In ba haka ba za mu iya rasa ayyukanmu.
To me zan samu?
Mai gida Sirinu. To me kike tsammanin samu daga gare mu?
Jima na kaji ko? Ku fita kan babban titi, sai ku shiga kwanan hagu, ku yi tafiyar mita 200 sai ku shiga dama, sai ku shiga shagon da ke hagu.
Nan gidan barasa Agra ne fa, ba shago ba.
Magana nake akan wannan shago. Nan za ku shiga ku kawo barasa takwas.
Barasa?
Sai da raina ya ban. Ai ko ba za ki taba sabewa ba sai kin daina shan barasa.
Ba na sha na bane, na wanke gashi na ne. Idan aka wanke gashi da barasa ƙara cikowa yake.
Mai amfanin sinadaran wanke gashin fa sai barasa?
Ba bambanci ne tsakanin nonon uwa da madaran gwangwani?
To me yasa take wani aune aune?
Taimako kuke buƙata ko aune aune?
Aikin mu muke buƙata. In muka ci gaba da zama nan ƙarshe har barasar wanka za su ci mu kawo musu.
Jinan, kawo barasa biyu masu ƙarfi.
Kamar ke za su kasance, shikenan. Me sanyi ko mara sanyi?
Suna dai da sanyin su ko?
Madam ta sanya yanzu?
Shikenan, abinda kuke so shine za ku faɗa? Ai babu wani laifi idan an hukunta ku fita.
Banda wannan zami komai kika ce.
Tsaya. Gobe 11 ku zo Newton Cafe, za mu sasanta komai.
Ga takardar biyu.
Ba komai, na lamunce.
Sirinu, shi kenan jirgi ya faɗa.
Ki haƙuri, ina da aure.
Eh, takardar nake nufin ka riƙe.
To kenan wa zai biya kuɗin?
Taimako kuke buƙata ko kuɗin?
Ayyukan mu muke nema. Ko kuma kuna buƙatar barasa.
Ai ina ga ya kamata mu jarraba pizzan nan wajen.
Barka ne madam.
Me matsalar ku? Da safe ku bi ni gun aiki, da yamma ku bi ni gida. Yanzu kuma na? Ya haka? Bibiya ba?
Ba haka muke ba madam.
Yi min shiru. Wa ya faɗa muku cewa ina nan yanzu?
Ce mana ta komai zai sasantu shine dukan ku muka siyo muku barasa. Haka nan ta faɗa. Don Allah madam. Kwata-kwata ba za mu samu albashi ba har sai mun yi aiki tukuru na tsawon wata. Don Allah madam.
Na riga na yanke hukunci.
Ya zaki ce haka madam? Inda bobin ki da matsayin da muke, haka zaki tsayar masa da hukunci shi ma?
Malam Sirinu, waye kuma Bobi?
Eh, karanta mana.
Oh,
Barka dai madam. Me za a kawo?
Yawa. A kawo min pizza mara gluten mai karmamas. Karmamas din sosai fa, kuma ina so a sa koraye da bukakin zaitun masu kyau. Kuma ina son shi da jalapenos da yawa sannan da cikin sa kaɗan. A samu asparagus da yawa kuma. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, a samun kashu, dankali da kuma chili.
Kaga dan uwa, ka je kawai sai ka turo wani.
Na gode labai.
Kai, me yasa ka sallame shi?
Sabon ɗauka ne. Tsohon tufafin aiki suka bashi yasa, ya sai sabbin takalma. Karkarwa yake yayin da kike jawabi. Fuskarsa ta nuna tsoron rasa aikin shi idan har yayi wani kuskure.
Me za a kawo?
Sabon ɗauka ne wancan?
Eh madam.
Shikenan, zan kira ki.
To madam.
A dan ƙanƙanin lokaci haka ya kana zarci bayanai da yawa.
Ƙarfin idon mutum megapixel 576 ne madam, amma mu mutane ba mu amfani da shi. Mun gwammaci waya mai megapixel 16.
Haka ne? Wato idanunka ƙarfi gare su ba? Shikenan. Tebura nawa ne a wannan maciyar to? Kowa da ya samu waje sai ya so masa ko falsafa.
Girman nan wajen kafa 4,500 ne. Tebura 11, kujeru 44, abokan cinikayya 35, maza 20, mata 15, masu kai abinci tara, masu gudanarwa biyu, masu goge-goge biyu. Tebura 10 mutane sun kama, ɗaya kuma an tanada wa wani. Tebura biyar an kai musu abinci, uku suna jiran abinci, ɗaya bai biya ba. Teburi ɗaya ba a ce ga abin da ake so ba. Teburin biya na daga hagu, ƙofar gujewa gobara tana madafa. Ƙawayenki suna kallo na, yayin da su kuma samari huɗu suna kallon su. Yanzu kuma kina kallo na.
Za ka iya faɗa abin da kake gani. Abin da baka gani fa.
Madam, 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 dan Allah madam, madam, dan Allah ki haƙuri mana. Saboda ta tambaya shi yasa na gaya mata. Ki kira mu gidan mu ki janye magana ki dan Allah madam.
Da kai ka janyo komai.
Saboda ta tambaya fa shi yasa na gaya mata. Madam.
Cinderella పోరే అంబరెల్ల పట్టనా, ఇంగ్లాండ్ రాణి సెల్యూట్ కొట్టనా, పెట్టు చెయ్యమాకే అందనంత ఎత్తునా, దిక్కు మొక్కు నీవే ఎంత కష్టపెట్టినా.
హే బాహుబలిలా కత్తి దూసి రాకలా రాకాసి పిల్ల, జేమ్స్ బాండ్ కన్ను తీసి కాల్చకే యాంగ్రీ రంగీలా, కేక పెట్టి తూకమాకే నువ్వలా లేడీ బ్రూస్ లీలా, యుద్ధమాపి మారిపోవే బుద్ధుడి సిస్టర్లా.
నీ వల్లనే మా జిందగీ గేరై నిలిచిందే నీ వల్లనే, మా లైఫ్ ఇలా రోడ్డెక్కి ఎక్కెక్కి ఏడ్చిందే నీ వల్లనే, మా బాడీకి బిందాసు బీపీ పెరిగిందే నీ వల్లనే, మా పేటిలా డస్ట్బిన్ లో పేపర్ల నలిగిందే. బేబీ గులాబీ గులాబీ, మా లైఫ్ లైన్ నువ్వే. బేబీ గులాబీ గులాబీ, మా లక్కీ స్టార్ నువ్వే. నీ చుట్టూ తిరిగి జై కొట్టే die hard fans మేమే. ఓ కొంచెం కరిగి మా కోసం ఓ ఆటోగ్రాఫ్ చేయవే. నరా నా నారా నా నారా నా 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 నారా నా నారా నా నారా నా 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 నా.
అయ్యయ్యో పోరి, ఓహో పోరి, నా లైఫ్ లైన్ నువ్వే ఓ ఓ.
ఎన్నాళ్లే ఈ తిప్పలు, ఎన్నాళ్లే పడిగాపులు, ఎగిరాయి మా చిప్పులు, అరిగాయి కాల్చిప్పలు. చుట్టూరా తిప్పించి నువ్వు చూపించొద్దే చుక్కలు, కోపాలే గుప్పించి మా బతుకును చెయ్యకే ముక్కలు. నీ ఈ గోలు తీసేసి మా గోడు వినవే కొంచెం, ఓకే అను ఈ ఒక్కసారికి. నీ వల్లనే మా జిందగీ రివర్స్ గేరై నిలిచిందే, నీ వల్లనే మా లైఫ్ ఇలా రోడ్డెక్కి ఎక్కెక్కి ఏడ్చిందే, నీ వల్లనే మా బాడీకి బిందాసు బీపీ పెరిగిందే, నీ వల్లనే మా పేటిలా డస్ట్బిన్ లో పేపర్ల నలిగిందే. బేబీ గులాబీ గులాబీ, మా లైఫ్ లైన్ నువ్వే. బేబీ గులాబీ గులాబీ, మా లక్కీ స్టార్ నువ్వే. నీ చుట్టూ తిరిగి జై కొట్టే die hard fans మేమే. ఓ కొంచెం కరిగి మా కోసం ఓ ఆటోగ్రాఫ్ చేయవే. సిండరెల్లా పోరి, అంబరెల్లా పట్టనా, ఇంగ్లాండ్ రాణి, సెల్యూట్ కొట్టనా, పెట్టు చెయ్యమాకే.
రాకాసి పిల్ల, ఓ నన్ను ఏడిపించకే. సిండ్రెల్లా, సిండ్రెల్లా,
అందనంత ఎత్తునా, దిక్కుమొక్కు నీవే, ఎంత కష్టపెట్టినా బేబీ గులాబీ.
యాంగ్రీ రంగీలా.
Madam, madam, dan Allah, madam, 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 dan Allah, madam, madam, dan Allah.
Kira mai gidanku.
Madam.
Kira shi.
Cewa zaki a cire asusun ko kuma a cire mu?
Ka gaya mun me zan ce dan a raba ni da ku. Abin da zan ce kenan.
Ki faɗa masa ba za ki rufe asusun ba. Yawa, yawa. Minti ɗaya. Yalla bai.
Ina ji.
Madam ce za ta yi magana da kai. To shikenan. Yawa, madam.
Mai gudanarwa.
Na'am, madam.
Na gode, madam. Barka da safiya, labai.
Barka. A na'urar da ka kwato daga wajen Abdul Salim, da kwai tsauraran masaniya dangane da Ro. Fiye da haka kuma akwai duka masaniya dangane da jami'anmu da suke aiki a Pakistan.
Ya aka yi dai samu wannan, labai?
Yayin kamo Salim, ka harba wani mai sanye da jan riga. Shin ka tuna? To wannan manazarcin Ro ne. Salim ya je waje ne domin samun wannan masaniya. Abin da bamu sani ba shine ko wannan masaniya ta isa ga ƙungiyar ISI.
Ina bata isa ba, domin da a ce ta isa zuwa yanzu da an kama duka jami'anmu. Rashin faruwar hakan ya nuna masaniyar bata fita ba.
An ba mu umarnin cewa mu miƙa Salim ga kotu.
Hakan da haɗari, ya labai. Salim shine kaɗai wanda ya san waɗannan sirrika. Masaniyar da yake da ita a kanmu ta fi haɗari fiye da shi kanshi Salim ɗin ma. Suna buƙatar Salim a raye domin samun wannan masaniya. Saboda haka tabbas za su yi ƙoƙari ne su ƙwace shi.
Mun samu masaniyar fikira ta cewa za su kwaci Salim ne a hanyar gabatar da shi a kotu.
To me yasa kenan za mu kai shi kotun tunda mun san hakan da haɗari?
Idan muka tsorata da wannan, to ta ya za mu iya kare ƙasar mu?
Ta wace hanya za ku bi da shi?
An yanke ta inda za a bi da shi.
Daga magargamar Tihar, tafiyar kilomita 15 ne zuwa kotu. Zai ɗau minti 20 ko da kuwa a ce mun yi wani abu akan cunkoson ababen hawa.
Mintuna 20 ɗin nan gare mu suna da muhimmanci.
Zai zama akwai ƙwaƙwaran tsaro a kewayen magarkamar Tihar da kotu.
A tsakani za su iya yunƙurin siyan labai.
A tsakiyar hanya za mu zartar da shirinmu.
Kada a fito da shi yallaɓai. Idan aka fito da shi za ka iya ganin ba daidai ba.
Ina da umarnin bi Arjun.
Wuka da nama suna hannunka yallaɓai.
'Yan sanda za su kasance a duk tazarar mita 200 har zuwa birni. A kowace mahaɗa za a samu jami'ai masu ɗamara. Zai yi musu matuƙar wahala su ƙwace shi daga hannunmu.
Ɗan iskan banza, Indiya wannan na kiyaye kamata mu sa musu.
Yi dariyan mana yanzu. Mazai.
Idan har wani abu ya same ni, to Indiya za ta biya farashi.
Za a biya farashi, amma ba Indiya ce za ta biya ba. Waɗanda za su biya farashi su ne Ƙureshi da 'yan tawagar Pakistan.
Aikin banza.
Wai kun yi hauka ne? Wai yaushe ne za ku daina irin wannan?
Me yasa za mu buƙace shi yallaɓai? Ko da yana raye ba zai faɗi gaskiya ba, kuma Ƙureshi ba zai nutsu ba har sai ya cece shi. Ƙarshen ta sake kame masaukin Taj ko doguwar mota don ganin cewa an sake shi. Muddin yana raye al'umma za ta shiga haɗari. Idan kuma ya tsere, jami'an na Pakistan za su shiga haɗari.
Abu ne mai wuya shawo kan ministan gida, manema labarai da 'yan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Kama fahimci haka kuwa?
Su ba komai ba ne in aka danganta su da India. Kawai abin da za a ce shine Abdulsalim da masu taya shi tserewa sun yi aron gama da sojoji, sojoji sun kashe su duka. Akan haka kowa zai farin ciki face Ƙureshi.
A hanyar kai Abdulsalim kotu a cikin cikakken tsaro, an samu wasu 'yan bindiga sun zo da yunƙurin ƙwace shi. Sanadiyar musayan wuta da aka yi tsakaninsu da sojoji, aka kashe Abdulsalim da kuma makarabansa.
Yanzu me abin yi?
Mori shayinka.
Hello?
Kana ina ne?
Ki haƙuri Shalil, na manta ban gaya miki ba. Ina shagali ne da abokaina.
Wasu abokan ne kuma kake shagali da su ba tare da sani na ba?
Ai ba sabbin abokai bane. Tawagar Rama Krishna ce.
Ayyo, Ramakrishna ne da tawaga?
Oh, na san kan kwalbewa ake ta yi ka'in da na'in. Adina sai yana tare da su, ba ni mi magana.
To.
Sun ma kashe wayar.
Arjun, wannan yana da aure, gashi har yana da ya. Shi kuma wannan matar tana da juna biyu. Su kuma waɗannan biyun 'yan kusun uwa suna da 'yan mata da yawa. Kwarai kuwa, yi mana. To wai kai me ke faruwa da kai ne, malam?
Ni ba na jituwa da aure ne, yallaɓai.
Mu da muka yi ba ma cikin farin ciki ne?
Yallaɓai, duka mu fa rayuwa biyu muke. Ɗaya ita ce ta gaskiya, ɗaya kuma tatsuniya.
Wali.
Ko wata tatsuniya ya sani kuma ba za mu iya gaya mishi ta gaskiyar ba. Duk macen da ta shigo rayuwata da yadda, ba na so ne mata ƙarya.
Haba kai kuwa Arjun. Duk macen da ta yadda da kai, ai za ta fahimce ka. Ba sai ka gaya mata gaskiya ba. Macen da ta fahimce ka za ta yadda da kai. Akan wannan ba sai ka yi ƙarya ba. Kaga shikenan, abu ne mai sauƙi, me yasa kake so ka wahalta kanka?
Yaushe ne zan samu irin wannan macen, yallaɓai?
Kwarai za ka same ta in ka bincika, ka bincika. Ba yake bu ba kenan?
Kwarai kuwa.
Shagali!
Ba damuwa, kaji ko?
Me matsalar?
Sati ɗaya kenan Bobi baya iya bacci ko cin abinci. Da daddare ya ta gurnani, da safe ya ta haushi.
Ah, gurnanin nashi cikin dare. Kamar haka yake yi?
Eh, saka haka likita.
Yana karkara bindinsa ne?
Ina zuwa yake hakan.
Magana nake akan dabbobi, kin gane ai. Yana gurnanin yana daga kafa?
Tsawon duka dare, likita.
Ah, tsawon duka dare. Ah. Gashi dai dan ƙarami, ashe dai kwankwara ne.
Da maganin da za a bashi ne?
Ah, magani ba zai warkar ba. Ya kawo kai ne. Yana buƙatar abokiya.
Me?
Ah, karnuka suna da lokaci na kusanci a tsakaninsu. Eh?
To yanzu me za mu yi kenan, likita?
Hanyoyin da ya guda biyu ne. Ko a samo masa mace domin kusanci, ko kuma a gimtse.
A gimtse? Me kenan?
Waɗannan karnukan nau'i ne. Dole a nemo masa mace nau'insa. Idan aka hala shi da wani nau'in daban, rayuwarsa za ta iya shiga haɗari.
To.
Nau'i ne da ba yawa.
Amma a babban birni irin wannan, ta ya za mu iya samun irin shi, likita?
Ba sai kun fita nema ba. Ki ba yar kwikwiyo rufi 500, za ki samu adireshi.
Yar kwikwiyo?
Kin ɗauka yar kwikwiyon karya ce?
Eh.
Mai karɓar baƙi na ce.
Ayyo.
Yar kwikwiyo.
Na'am, likita.
Rike shi.
Na gode, likita.
Yeah! Gudu gudu gudu, mu je sauri.
Wannan adireshin likita ya bamu?
Shi ne dai adireshin. A na ce ba? A'a, kai ne?
Me kuma take a nan?
Gidanka ne nan?
Eh, kusan haka. Shigo.
Na gode Allah. Mu je? Waje mai kyau kuwa. Wayyo, gwanin kyau. Kalle ta fasak Bobby. Oh, shalele? Gwanin sha'awa, ya sunanta?
Peko.
Ni ba wajenka na zo ba, wajenta na zo. Ka san fa yana da kare kuma shi sak irin nau'inta ne. Sunan shi Bobby. Da yake yanzu an shigo lokacin kusancin su, shine likita ya ce na same ka. Likita ya ce idan ba a yi wani abu ba sai dai ya gimtse. Ana cewa kare babban abokin mutum ne. Na fahimci halin da suke ciki ne, yasa na zo nan domin kusancin su.
Ki haƙuri, bana da ra'ayi.
Me ya buƙatar sai kai ra'ayi? Ra'ayinta ake buƙata.
Ita ma bata da ra'ayi.
Ta ya ka sani to?
Ke ma kika ce kare babban abokin mutum ne.
Malam Ramakrishna, yau da nan fa karamar masu take baka da wasu kwalabe ne? Me kike yi a nan?
Kai ne?
Kwarai mana ike gefe. Me kike a nan?
Bobby ne yake taushi cikin dare.
Ba ki ji wani sauti ba in kika shage shi.
Wayyo, ya kuma zaka ce haka? Ka bar kariyarka da Bobby na tsawon sa'a guda kaji su yi wasan su.
Kutumelezi, me haka Malam Ramakrishna? Idan ran ta yi ɓaci ta yi wasa da hankalinmu, kuma sai karen ta yi wasa da tamu dan nishaɗin sa.
San ba wai haka bane kai kuwa.
Kin ga kawai ni na ajiye ta ne saboda kada na zauna ni kaɗai. Idan na baki ita za ta iya samun ciki kuma tafi aya. Bana da lokacin kula da wannan.
Ai kawai abin yi, duk abin da aka samu za mu warware a tsakaninmu. Su karnuka me nasu?
Kin ga kawai fece.
Kawo ta.
Ai da muka siyo ba da sannan ma ai ba ku ba mu kuɗi ba. Kuma haka kika sa masu gadi suka fatattake mu a bainar jama'a da a lokacin kika yi hankalin nan. Maza fece.
Me haka abun kuma yayi yawa haka? A ganin ku ne kaɗai kuke da irin nau'in wannan karen?
Kaga kawai ce musu su fece. Me suke wani cika mana baki?
To shikenan, za mu gani.
To ai kenan madam, a sauka lafiya. Ya anjima, ba ma da lokacin da irin wannan abun.
Kawai mu kira tawaga mu kwalbe.
Yaron kirki. Rufi 500 na adireshi ɗaya ne fa.
Idan ka biyo ni, rufi 5,000 zan baka.
Rufi 5,000? Yawa na gode. Bobby, ga Snoopy, ga ta nan ɗanya haka.
Watan ta nawa?
Wata 3.
Likita, wannan ai ta yi karama sosai. Wannan ai cin zarafin yara ne. Mu tafi.
Ayo.
Mun gode.
Me ya faru kuma?
Daina kalle kalle ka.
Gaskiya ta ganganta.
Likita, fatan kana lafiya.
Lafiya lau.
Sannu.
Yawa sannu.
Ga yarinya ka can.
Namiji kuma?
Suna da shekaru ne magana a kai. Sai kuma na manta ban yi magana akan jinsi ba. Za a iya maneja haka.
Tur. Wannan ai haɗa jinsi ɗaya ne.
Kotun kola ma ba da sa doka akan hakan ba ai. Aishu.
Aishu kuma?
Idan na samu kusanci da mutane ba na kiransu da asalin cikakken sunansu.
Ni kuma ba na biya idan mutum ya zama na kusa.
Malama Aishwarya.
Ya aka yi?
Kariyar walancan makwalban ita ce kadai fa ta rage a garin nan.
To ai sam ya ki yadda ne.
To ki burge shi mana.
Me hakan zai yi?
Bobin ki namiji ne, shi ma wancan namiji ne. Idan shi ma na da buƙata irin na karen ki fa.
To sai me?
Ƙarshe mai kyau za a samu da babu kuna.
Gawa.
Ga bobi ɗinki.
Ba wata hanyar ce?
Ɗaya ce tak fakat.
Yadda ka san rafaniya ce take tunkaro mu. Gaskiya ina kishi da sa'ar ka. Kenan hallau ƙara ta sake zuwa ta kawo?
Ni ma dai ban sani ba.
Wannan bakin baya da linzami ko kaɗan.
Rama Krishna, maza shigo nan. Ɗan jira madam, gashi nan zuwa.
Yalla bai.
Kai me haka Rama Krishna? Ya madam za ta nemi alfarmaka ka ce a'a.
Ba na ra'ayi ne yalla bai.
To me yasa ba za ka yi ra'ayin ba? Ni ma ba na ra'ayin ka da kai da wancan shashashan a wannan ofishin. Ba dai haƙuri nake yi ba ni ma.
Idan na ce zan yi haƙuri yanzu nan gaba zan iya samun matsala ne yalla bai.
Mecece matsalar? Akan juna biyu ne ko da zai samu? To shikenan zan zo da kuroron roba.
Wayo Ubangiji.
Na riga na faɗa miki cewa ba na ra'ayi.
Ba fa kyauta nake buƙata ba. Gaya min nawa zan biya na sa'a guda.
Wayo Ubangiji.
Da matsala ne a gidanka? Sai in kama gidan shaƙatawa eh?
Wayo Ubangiji, wayo.
Ko ma me ni dai gaskiya kawai a'a.
Yanzu kai ba za ka fahimta ba duk da cewa mace ce ta tambaye ka ba jin kunya? Kai namiji ne ma?
Rama Krishna.
Yalla bai.
A wannan lokutan shaidanu ko kannuka ma ba sa iya kyalewa. Yau gashi na gara ma ido da ido Rama Krishna ya fito a cikin mutane.
Gaba ɗaya abun ba hagwar fahimta.
Dan Allah, kai ƙoƙari ka fahimta mana.
Kin ga da Allah ki iyale ni.
Wayo Ubangiji.
Me yasa ka kawo mu nan?
Wannan ce kaɗai hanya ma mu kwamushe.
Mu kwamushe shi?
A karan nashi.
Taho taho.
Ina da wasu makullai a
Buɗe min.
Basira. Ta buɗe. A saibance.
Kai, me kake?
Ta hanyar sunsuna wani kan iya gano kare. Cikin daki ko? To. Yawa. Bekona.
Kai. Yaushe Shi za ka gama.
Ta mace. Mu je ga masoyanki.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ci gaba da gashi. Wayyo Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Tunda nake ban taɓa bada haƙuri mai yawan wannan ba. Kai haƙuri, don Allah. Murmushi kai? Eh? Na ɗauka cewa rufe ni za ka yi da faɗa kuma ka shigar da ni ƙara. Na gode Ubangiji.
Ni ma haka na ɗauka, amma ganin ƙasa da kika ɗauka akan Bobi ya sa na sallama.
Na gode. Za ka sha kofi?
Ke ma za ki sha ne?
Kana ji? Ni ba mashayiya ba ce. Kawai nakan sha ne na nishaɗi idan ƙawaye na suka taru.
Oh. Ke kaɗai ke zama?
Eh, ni da Bobi kaɗai.
Iyayenki fa?
Mama ta rasu. Baba kuma yana tare da wata matar a Australia. Ko da sau ɗaya ne a shekara a ce zai ziyarce ni, da na yi farin ciki sosai. Amma baba gani yake magana a waya mata wadatar. Ya turo min kyauta in na ƙara shekara sannan mu waya da shi sau ɗaya. Wasu lokutan nakan yi kewar ahalina. Rayuwar kenan ba, saboda haka ina farin ciki.
Kofi ɗin yayi daɗi.
Na gode.
Yadda na ga ɓacin ranki a can banki, sai nake ganin lumana ki sabuwa.
Ni ɗin ai ba dodanniya ba ce. Kamar sauran 'yan mata nake, ni ma ina da ƙawazuci. Kana da budurwa?
A'a. Kina da saurayi?
Ba zan kira hakan soyayya ba. Amma da ina aji 9 na kwarewa wani. Kwarewa ce ba komai ba. Bana da lokacin fadawa cikin soyayya. Har izuwa yanzu me yasa baka taɓa soyayya da kowa ba?
Kowa gani yake ni mai taurin kai ne.
Haka ne kuwa, kana da taurin kai. Duk da na yi ta ƙoƙarin shawo kanka, baka yadda ba. Ban taɓa sanya sari ba amma na sa dan na burge ka. Ka san hakan?
Sari ko yana miki kyau.
Murmushi na maka kyau.
Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kowa a haka.
Shagali Arjun.
Kowa ya zo da iyalinsa amma kai kuma kai kaɗai ka zo.
Kada ka ji ba daɗi, nan gaba za ka zo da budurwarka. Kai waya ko kai da Aishwarya ne?
Ashwariya kuma? Wace Ashwariya?
Yarinya da take da bin sa mana.
Oh. To shi bai riƙe mata wuta ba ne?
Daga banki abin nasu ya soma, daga nan sai ofishi sai gidan shayi, to yanzu har gidan yake zuwa.
Wace ce ita?
Ita mai asusu ce a bankin da nake aiki. Sanadiyar aikin banki muka haɗu.
To ai da safe kamata ka haɗu da ita, ba da daddare ba a gida ita kaɗai in dai har aikin banki ne.
Ai ba shi kaɗai ya je ba, da kare sai ya je ta raka shi. Ana aka sasanta magana tsakanin kannuka da su ma kansu.
Ina san ba wannan maganar. Ni ba na jin komai a kanta.
Duk da baka ji a kanta, me yiwa ita tana ji a kanta?
Gaskiya ne wannan.
Ba ni lambanta zan tambaye ta.
Ba buƙata, domin tana nan za ta zo nan. Kawai ku jira.
Wai tana zuwa nan wajen?
Ga ta nan ma ta zo.
Wannan haɗuwa ta zama ta iyalai.
Ga ta kyakkyawa kuwa.
Barka.
Barka.
Maraba,
Wai gayyato ta wai.
Sannu.
Yawa sannu, maraba zuwa shagali.
Ya dai, ba za ka gabatar min da budurwar taka ba?
Ba budurwa ta bace, ƙawata ce kawai.
To da fari me yasa kace mai asusu ce kawai a bankin ku?
Wai dukkanin ku na abokan yarinta ne?
A'a, mun haɗu ne a wajen samun horo a can Dehradun.
Kai.
Oh. Horarwar banki ana yi a Dehradun ne?
A'a, ba wai horarwar banki bane ba fa. An zaɓe mu ne domin tawagar wasan ƙwallon ƙafa.
Oh.
Sai muka haɗu a can wajen horarwa a Dehradun. Kin je da aka yi.
Kyau da kyau, da kyau sosai. To iyayenka fa?
Ni bana da kowa. Iyayena a barikin sojoji suke aiki. A wani farmaki suka mutu. A barikin soja na girma, na yi karatu a makarantar soja. Dukansu a matsayin abokai suka shigo rayuwata. Daga baya suka dawo ahali. Yanzu wannan ne ahalina.
To jama'a, mu kwalbe ko ba haka ba? Kai!
Na ce ba? Ƙaro min ɗaya da Allah.
To madam.
Na Akwai abin da zan faɗa maka.
Me kenan?
Kai, a cikin minti ɗaya fa ka zayyano gaba ɗaya komai da yake cikin maciya a wancan ranar. Yanzu baka san yanayin ƙawazucin mace ba? Duk da idanun naka masu ƙarfin megapixel 576? Kai, ina son ka. Ina son ka!
Kin ga abu kike ki zauna mai magana gobe.
Da gaske nake fara ma Krishna.
Aishwarya abu kike fa.
Dama na bugun ne don na iya fidda abin da ke raina. Yau wato yan tsaye da mota. Dakata! Yanda na yanke wannan babban hukunci a cikin sati ɗaya kacal, kada ma ka tambaye ni. Ni ai ba wata 'yar shekara 16 bace da zan yanke hukunci? Gaba gadi ba wani lissafi. Girma na ya kai fiye da yadda kake tunani, ka gane ko? Babban kamfani nake gudanarwa. Kai, ni so nake na rungume ka na yi kuka. Ina jin cewa kakan yi murna sama da ni yayin da nake matuƙar farin ciki to. Da kwai ɗaruruwan yanayi irin wannan. Kawai sai na faɗa maka ne, eh? Ba ka ganewa ne? Me?
Ke.
Darling, my dear darling, ఎందుకంత ఫైరింగ్? చూడమాకు చుర చుర చుర. ఫీలింగ్, గుండెలోని ఫీలింగ్, కళ్ళలోన వెయిటింగ్, గుర్తుపట్టి తెలుసుకోసరా. నిమ్మళంగా ఉన్నదాన్ని నింగిదాకా ఎగరేసి ప్రేమ గీమలేదు అంటూ మాట తప్పకు. ఆ కమ్మనైన కలలోన నిన్ను నన్ను కలిపేసి వాళ్ళు పోస్టర్ వేసి నాక ప్లేటు తిప్పకు. అంత సీను లేదురా, ఆటలాడుకోకురా, ఆడపిల్ల అడుగుతోందని. నాటకాలు మానరా, దాచిపెట్టలేవురా మనసులోన ఉన్న ప్రేమని. నిద్రలో నడిచి వచ్చిన కలల్లో తిరుగుతూ తెలియనట్టు ఎంటలా పొద్దుపోని ఊసులాడి నాతో పాటే గడుపుతూ గుర్తుండనట్టు ఆటలా. నా మనసిది నీ ప్రేమ దాడికి అల్లాడుతున్నది. ఏ సొగసిది నిన్ను చేరడానికి వేచి ఉన్నది. జగమును గెలిచిన మగసిరి మదనుడా, ఆడ మనసు చదివి చూడరా సరిగా. Darling, my dear darling, ఎందుకంత ఫైరింగ్? చూడమాకు చుర చుర చురా.
Minti ɗaya. Alo?
Ramakrishna!
Zan shige ta. Shiga mota ka zauna. Shiga man. Ina ma ka shiri ba. Kai.
Waye turo ka? Waye turo ka? Ta yaya kai ka samu? Na ce ta yaya aka yi? Yi magana!
Wannan lamba da aka kira ba za ta samu ba. Wannan lamba da aka kira ba za ta samu ba.
Ba za ka yi magana ba!
Wannan lamba da aka kira ba za ta samu ba.
Halo, yallaɓai.
Ina Arjun din?
Yallaɓai, Kulkarni ne.
Yallaɓai, duka wayoyin abokan aiki na ba sa shiga. Kuma mintuna 10 da suka wuce duk muna tare da su. Dan Allah abu jirgin su, yallaɓai.
Ka zo babban ofishi yanzu.
To yallaɓai, ga nan zuwa. Musayan wuta aka yi tsakaninku da su, duk kun kashe su. Ina buƙatar wannan.
To yallaɓai.
Yawa, sannan maza a je a kai ta gida.
To yallaɓai.
Kuma a bata tsaro. Ko taho.
Yi magana mana. Ba za ka yi magana ba.
Ɗauke su aka je aka yi, Arjun. Ba su taɓa iyalansu ba, amma sun tafi da jami'an namu. Ba za mu iya bin diddigin su ba. Arjun,
Me yasa kuke wani lallaba shi? Eh? Yi magana! Ina yin tawakata?
Kai!
Ku nawa ne kuka zo nan? Ku nawa ne?
Sanin mu nawa ne ba shine mai muhimmanci ba. Ka tambaye ni waye turo mu nan.
Waye turo ku? Waye?
Suhail.
Suhail.
Suhail Ibrahim Qureshi. Ɗan Ibrahim Qureshi. Da kai da rundunarka, Ro. Ko da kun haɗa ƙarfi kun kai farmaki a lokaci guda, ko da inuwar Suhail ce ba za ku iya riska ba.
Kai! Arjun, shi ne fa kaɗai hujja da muke da.
Ni wannan bai dame ni ba. Cikakken jawabin komai nake nema, yallaɓai.
To yanzu sai za ka bincike shi bayan ya mutu?
Yallaɓai.
Wayyo Allah. Barka dai, ɗan uwa Arjun. Abin da raɗaɗi ganin abokananka a cikin wannan yanayi ko? Kai, girma gare ku ba ƙarfi ba, da kuka shege Salima ganin ku, me zai faru? Kun ɗauka za mu yi shiru ne? Ina, ina, ina. Sa'o'i 2 ka ɓata fa wajen ƙoƙarin matso bayanai. Ni kuma a cikin waɗannan sa'o'i 2n na gwamuso su zuwa Karachi. A bisa hasashe na kwakwalwarka tana da saibi. Kana buƙatar ingantayya. Kai, daga hagu zuwa dama kuke karanta kalmar ro, mu kuma daga dama zuwa hagu muke karanta wannan kalma ta ro. Kaga kenan ro zai koma war. Yaƙin da kuka soma, mu ne za mu kai shi ƙarshe. Na ji abubuwa da yawa dangane da kai Malam Arjun, jami'in sirri, cimma nasara 100%. Da na ji hakan, abin ya mun daɗi, da gaske na ji daɗi. Saboda haka ina ƙalubalantar ka. Mutane na sun shigo har cikin ƙasar Indiya, sun kwashe 'yan ahalinka huɗu sun tafi da su. Idan har ka cika ka karɓa, to ka shigo Karachi, ka zo ka ceci abokanka. Daga nan sai mu tabbatar waye asalin jan wuya.
Kai ma idan ka cika ga karfa, kada ka gusa. Ina nan zuwa.
Sai na ganka.
Yanzu me ya abun yi, Kulkarni?
Yallaɓai, ya kamata mu yi yunƙuri wajen ganin cewa mun ceto su.
Me kake nufi da yunkuri?
Yallaɓai, wato,
Atisayen kwatowa, yallaɓai.
Ka ji wani zancen banza. Za a yi taron koli na ƙasashe takwas nan da 'yan kwanaki.
Prime Minister shi ma kanshi shirye-shiryen zuwa wannan taro yake. Gaba ɗaya duniya za ta kasance tana kallon India, kai kuma kana maganar zuwa Karachi atisayen kwatowa. Rashin hankali.
Yallaɓai, kawai shikenan sai mu bar su?
Ko ka rasa ranka a bakin aiki ko India ta barranta kanta da kai. Kafin zama jami'in RAW sai da ka sa hannu kan cewa ba za ka ja akan kowanne ba. Yanzu kuma me haka? Damuwa kuma kake akan rayuwa?
A shirye nake na bada rayuwata akan India. Amma fa daga can Pakistan din suka samu sunayenmu da kuma duk wasu muhimman bayanai dangane da iyalanmu fa yallaɓai. Kuma suka kwamushe jami'anmu. Duka bayanan da ya bayar haka suke. Hakan na nufin yana da kwakwaran ido a India. Ya kamata mu san wa yake agaza masa anan.
Wannan gazawar RAW ce. A'a, ko ma in ce gazawarka.
Yallaɓai, ba magana nake akan gazawa ko nasara ba. Magana nake akan rayuwar jami'ai huɗu.
Kaga Arjun, sirrinka ya riga ya fashe. Kowa ya san kai waye. Saboda haka yanzu baka da wata alaka da RAW. Ka gane? Dan ma kuskure ne da ake wannan zama da kai.
Yallaɓai, ina ganin ya kamata.
Yallaɓai, dan Allah, rayuwarsa suka sadaukar wa India.
Kulkarni, za ka faɗa masa ne ya tashi ya fita? Ko ni na faɗa masa?
Yallaɓai, Arjun. Ban san nayi ba.
Bana buƙatar wani goyon baya daga gwamnati, kuma bana buƙata daga jami'an Karachi. Kawai ka ce min da ceto jami'an mu huɗu.
Ni ba uba bane ko aboki da zan fara da kawazuci. Ni shugaban RAW ne, ina da dokokin da zan bi, izinin nuka, umarni da sahalewa. Da kwai ɗaruruwan lissafe-lissafe, kai ka san haka.
Kenan saboda haka rayukan mutane hudun nan ba su da kima, haka ne?
Kwarai, bisa tsari, kai da waɗancan jami'ai hudun ba kwa da wata alaƙa da RAW. RAW bata san ku ba. RAW bata san komai ba face ƙasa. Ba muna nan bane don ceton rayuwar wani daga barazana.
RAW da ba za ta iya ceton rayukan mutane huɗu a ƙasar ta ba, ina ga iya ceton ƙasar baki ɗaya.
Arjun.
Bisa tsari yanzu samsam kai ba shugabana bane. Saboda haka kar kai ƙoƙarin dakatar da ni. Su hudun nan ba abokaina bane, ahalina ne. Ni ne ƙwarin gwiwarsu, su ne rayuwata. Me kike a nan? Ya baki ji gida ba? Ina 'yan sandan tsaron suke? Ya suka barki suka tafi?
Wane ne kai? Ramakrishna, kai waye?
Da fara ki ji gida, zan gaya miki komai daga baya.
Ba zan tafi ba har sai na gane gaskiya.
Sunana ba Ramakrishna bane. Sailu.
Sauran sun je ofishin 'yan sanda domin shigar da ƙara akan kwamishi. Amma ni kuma gare ka na zo domin sanin gaskiya. Arjun, tun lokacin muna soyayya ya gaya mun komai. Da farko na firgita, sai kuma na zo na san ka. Daga nan na samu ƙwarin gwiwa. Muddin kana nan, ba abin da zai same shi. Ina da ciki wata 9. Nan da kwana 10 aka ce zan haihu. Idan aka haifi yaron, cewa zan yi, baban shi yana raye, ko ko ya mutu.
Ɗan da zaki haifa, mahaifinsa zai fara gani. Wannan ba alƙawarin Ramakrishna ba ne, alƙawarin Arjun ne. Yanzu kin san ni waye? Ramakrishna ma'aikacin banki da kika so, ƙarya ne. Wannan ne gaskiya.
Ba na fara son ka bane saboda suna ko aikinka. Na yanke shawarar rayuwa da Ramakrishna ma'aikacin banki ne, amma bayan sanin asalin kai waye, ba na son kasancewa da kowa in ba kai ba.
Samsam ba zan iya baki wani tabbaci dangane da rayuwata ba.
Ba a san waye zai mutu ba, kuma a wani lokaci, Arjun. Amma yana da muhimmanci mu san waye wanda za mu rayu da shi.
Ba laifi in ma na tsawon rayuwa ne ko na ɗan wani lokaci. Ka so ni yayin da nike na hakan ya wadatar.
Fasfo ɗina ya cika wa'adi ne, kuma iyalaina suna can Pakistan. Kama ni jami'ai za su yi in suka gano ina zama nan ba bisa ka'ida ba.
Za ka biya 200,000 banda wasu ƙananan kashe-kashen kuɗi, ka san da haka?
Na sani, ga kuɗin ma.
Gobe da yamma ka zo kasuwar Jaisalmer, daga nan mota za ta hau hanya.
To, na gode yallaɓai, sai an jima.
Ba na son jin wani bayani, Kulkarni. Na gaya maka, na gaya maka, ba na son wata hatsaniya kafin wannan taro da za a yi na koli. Wannan gazawa ce daga ɓangaren ka.
Yallaɓai, dan Allah zan maka bayani. Ro ba ta da hannu akan abin da ya faru. Arjun baya cikin iko. An riga an fidda shi. Bai nemi izinin tafiya ba a banki. Babu wata masaniya akan cewa ya je Karachi. Kawai dai abin da aka sani shine kwata-kwata bai je banki ba.
To hakan me yake nan? Me hakan yake nufi? Kai ka san Arjun yana da kawazuci. Kai ma ka san dole ya yi shirin zuwa kwato abokansa ne. Gashi baka san da yake ba, to me kake jira kuma ka sani?
Yalla bai, abin da nake ƙoƙarin faɗa.
Ina ba zan bari wani ya zama togaciya ga ƙasar Indiya ba. Ka tura umarni ga jami'an mu da ke Karachi. Ka faɗa musu suna samun Arjun su sheke shi. Da gani da harbi.
Yalla bai, amma ina
Ka ji ni da kyau?
Barka da warhaka yallaɓai Suhail. Sai da na gaya maka cewa samsam kada mu ja da Arjun ko kuma mu kashe shi yayin da muka samu dama, amma ka jin ko ɗaya.
Me ya faru?
Idan kintace na ya zo daidai, to yanzu haka Arjun yana Karachi. Dariya kake?
Kwarai ma kuwa, yadda nake so ya yi, hakan yake yi daidai wa daida. Dama haka da tsara shiri na Azam.
Me?
Babu wata fa'ida idan ya zamana dabba mai farauta da wacce ake farauta ba sa cikin daji ɗaya. In ma dabba mai farauta ta ba abar farautar ta, ko a bar farautar ta fada hannun mai farautar ta. Kaga anan abar farauta ce ta kawo kanta. Shin za ta rayu ko za ta mutu?
Arjun fa ake magana akai.
Ni kuma Suhail ne. Karachi ta wace Azam. Anan mutuwa ce ta kowace kusurwa.
An kammala?
Eh, an kammala.
Nawa kenan?
Eh, to 100,000 ne. Maraba yallaɓai.
Zan iya samun furanni?
Ƙwarai yallaɓai, waɗanne za a haɗa maka?
Jar furen lambu mai launin rana, ta zuma, mai sheƙin toka, jar tumfafiya.
To ga su ko? Na gode.
Ka fito, ai na ganka. Maza ka fito. Me kake a nan? An ban umarnin da gani da harbi a kanka.
Da sanin haka na taho wannan nisan. Ki fahimci lamarin.
Lamarin bai dame ni ba. Ba zan tambaye ka taya ka zo nan ba. Ba zan faɗa wa kowa kana nan ba. Ba don haka ba zan iya kashe ka.
Da a ce ina tsoron bindigogi, ai da ban shiga hukumar roba. Da a ce ina tsoron mutuwa, da ban taho zuwa Karachi ba. Za mu iya magana?
Mutanensu suna ta ko'ina, ba nan ne ya dace ba. Zan baka wani adireshi, nan zaka zo. Idan ka taho kai tsaye daga masallaci, za ka tarar da kasuwar Fatima. Da ka wuce kasuwar ka shiga kwanar hagu ta biyu. Idan ka yi tafiyar mita 500, za ka tadda bayan wani tsohon gini. Buɗe ƙofar.